Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Saurayina, wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne inda a can ɓangaren Mubashir kuwa gida ya wuce bayan sun kai Sharifa asibiti. Ya tarar da Sheikh da Fadila, wacce Ammin ta matsa sai an je Tilaberi an ɗauko ta. Kamar wani ƙaramin yaro haka ya je ya zube kusa da ƙafafuwan Ammi, ya ɗaura kansa bisa cinyarta. Wani irin numfashi yake fitarwa kamar ransa zai fita. Duk son da yake yi wa Sharifa, yau sai da ta ba shi haushi, ya ji ina ma bai taɓa sanin ta ba. Ya mai jikin? An ga yarinyar ne? Ammi ta tambaya. Kai ya jinjina yana cewa tana can ita ma a asibiti. Wani mai mota ne ya kaɗe ta, muna tsaye bakin titi muka hange ta. Sheikh ya ce tashi ka sha ruwan sanyi, kar na ƙara jin ka yi zancen Sharifa. Ballantana ka damu da lamarinta. Na sha faɗa maka ka sa a ranka ba ka san ta ba. Mubashir ya ɗago yana kallon sa cike da rauni. Sheikh ya kawar da kai gefe haɗi da miƙa masa kofin ruwa. Da ƙyar ya shanye su ya aje kofin. Kan kujera ya haye ya kwanta yana dafe da saitin zuciyarsa. Bai san ko me ya sa ba, sam ya kasa yarda cewa zina Sharifa ta yi a hotel ba. Yana ji a ransa babu namijin banza da zai kusance ta, saboda kullum ita ce addu'ar da yake yi mata a wurin Allah. Ammi ta ce, wai ita ce dama kake so? Wacce aka aurar da ita aka hana ma? I Ammi, ina ga kawai a raba aurensu da Ali tunda shi maloho ne, ba zai iya tsare ta ba. Ni sai na au. Ko kafin ya ida Ammi ta katse shi, Allah ya kiyaye ma, ko bayan raina ba za ka aure ta ba. A duniya ba ka da wata mata da ta wuce Fadila. Ta faɗa haka tana mai nuna Fadila, wacce ta sunkuyar da kai tun shigowar shi, sai faman satar kallonsa take. Cike da tashin hankali Mubashir ya dubi Sheikh. Ai kuwa ya jinjina masa kai ya ce tabbas. Muƙut. Ya haɗiye wani abu mai ɗaci, ya ma kasa cewa komai. Ana haka ne sai ga Hajiya Mami ta shigo falon. Hajiya Balkis ce ta mata iso har ciki, tana wani washe baki tana nuna ta ji daɗin dawowar Fadimatu. Ammi na ganin Hajiya ta sauka ƙasa ta gaishe ta cike da girmamawa. Kuka Hajiya Mami ta soma haɗi da rungume ta. Tsawon lokaci suka ɗauka a haka kafin Sheikh ya miƙe ya jawo hannun mahaifiyarsa ya zaunar da ita. Ya dubi Ammi ya ce Fadimatu, a madadin Hajiya da duk ahalina muna sake baki haƙuri don Allah. Ta yi saurin katse shi da cewa haba malam, haba maham, sau nawa zan ce maka babu komai? Dama ban riƙe ku a zuci ba, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Nan fa Hajiya Mami ta shiga murna ta dungure kan Mubashir tana mai cewa wato ba za ka gaishe ni ba yau. Yau na ga mijin zamani. Ya ɗan saki ransa ya shaida ta don a ranar bikin Sharifa sun haɗu. Zolayarta ya soma yi, ita kuma sosai ta ji daɗin haka. An ɗauki lokaci kafin Fafi ya shigo, wanda sai da aka fara kai shi can gidan iyayen riƙon Fadimatu ya neme su gafara. A yau Sheikh jinsa yake kamar wata sabuwar halitta. Sosai yake farin ciki. Wuraren sallar la'asar ne mama ta farka da sunana a bakinta. Na matsa kusa da ita na riƙe hannunta. Ga mamaki na sai na ga murmushi kan fuskarta tana tambaya ta har na dawo ne? Ban ce komai ba. Likita ya ba da takardar sallama, ya Mustapha ne ya ɗauke mu muka wuce gida. A can na sake yin wani wanka, na ɗaura zanin mama na saka hijabi, su kuma kayana na wanke su. Sanyin la'asar mama ta shaida mana za mu je can gidan Uncle Sheikh. Dogon wandona da rigarsa na ɗauko na saka, sai na ɗaura sarin mama daga sama. Ya Mustapha ya kai mu gidan, kamar ana biki haka ake ta kacaniya. Idona na sauka a kan Ammi gabana ya faɗi. Sun yi kama da Mubashir, ga jini nan yana nuni da haka. Haka duk na gaishe su na je na zauna jikin Hajiya Mami, ita kuma ta fara tsokana ta. Har yanzu ban samu ciki ba, aure shekara guda. Kafin kuma ta gabatar mana da Ammi a matsayin uwar Mubashir, sannan kuma Sheikh ne mahaifinsa. Sosai na yi murna, ina son zuwa na rungumi Ammin, sai dai ban ga fuska ba, sai wani kallo take mini mai cike da zallar ƙyama da ƙiyayya. Saɓanin yadda take yi wa Anty Maimuna, sai jin ta da hira take. Duk jikina ne ya yi sanyi, sai na fara waige-waige ko zan ga Mubashir. Don tun da muka zo ban gan shi ba. Na miƙe tare da fita don nemo shi.
Ina tafe ina jin kamar ana bin bayana har na iso bakin ƙofar ɗakinsa. Ke? Na ji an wani kira ni cike da raini. Na juyo muka haɗa ido ni da wata baƙar budurwa wacce kana ganin ta ka ga bazarmar asali. Me za ki yi a ɗakin shi? Na saki baki ina kallon ta, wa kenan? Mijina, ta ban amsa. Na gyara tsayuwa na ce, yaushe ya Mubashir ya aure ban sani ba? Ke asuwa da dole sai kin sani. Tsabar haushi na kai hannu zan mare ta amma caraf na ji an riƙe min hannu. Mene ne haka? Ya yi tambayar yana sakin hannuna. Ta sunne kai ta ce ba a yi komai ba, ɗakinka ne za ta shiga. Na ce mata babu kyau shiga ɗakin maza kai tsaye. Babu neman izini musamman gare ta matar aure. Tsaye na ina kallon makirci, okay. Wuce ki koma gun Ammi, ya ba ta umarni. Sumi-sumi ta wuce kafin ya maido hankalin shi gare ni. Ya aka yi ne um? Cike da takaici nake kallon sa. Wai yau ni ce Mubshar ya sauya ma fuska a kan baƙauyiyar matarsa? Wasu hawaye ne na ji suna taruwa a cikin idona na baƙin ciki. Duk yadda na yi ƙoƙarin mayar da su sai da suka zubo. Muryar amminsa na ji tana cewa, tsayuwar me kake yi a nan? Ka zo ga danginka nan suna neman ka. Ko saƙon 2 bai ƙara ba kawai na ga ya sa kai ya tafi. Har sai da suka ɓace wa ganina sannan na fita can harabar gida da gudu. Inda aka ajiye motoci na nufa na je na rakuɓe ina tunanin mene ne na cancanci haka daga gun Mubshar da amminsa. Sai da na yi kuka mai isa ta kafin na shiru na koma tunanin Fahad. Wannan ya sa zuciyata ta ɗan min sanyi musamman da na tuna kalaman heart ɗina na jiya. A fili na furta, zan rabu da Ali na aure ka my heart. Kai kaɗai ke so na, kai ne duk abin da na yi daidai kake ganin sa. Sam ba ka son ɓacin raina. Na miƙe jin ana kiraye-kirayen sallar Magrib. Ina dab da shiga falon muka ci karo da shi. Gemunsa na ɗigar da ruwa. Da sauri ya raɓa gefena ya wuce, ni ma na shiga jiki duk a sanyaye. Alwala na yi a toilet ɗin falo na je kan kafet na yi sallata. Ina nan zaune duk ahalin suka fito, abinci aka kawo amma ni sam baya gabana. Ke ba za ki taso ki ci abincin ba? Shek ne ya tambaye ni wanda shigowarsu kenan shi da sauran mazan. Fafi ya ce ƙila nan take jira na zo na bata. Na zo na bata ko? Duk aka yi dariya, ba ki ji abin da aka ce ba ne? Ki taso ki ci abinci. Wannan karon Ammi ce ta faɗa tana wani haɗe rai. Na ce ba na jin yunwa ne. Da kika ci me? Ta sake tambaya ta sai na shiru ina raba ido. Ku ƙyale ta mana tunda ba ta ci, Mubashir ya faɗa cike da jin haushi. Ya so a ce da Ammi ta yi magana ta zo ta ci ɗin ko yaya ne amma shegen taurin kanta ba zai bar ta ba. Haka duk aka zauna har da mazan suna cin abinci cike da annuri, ni kuma ina gefe kamar wata baƙuwa. Bayan sun kammala ne aka ɗan taɓa hira kafin ya Mustapha ya mayar da mu gida. Muna isa mama ta zaunar da ni ta dinga min nasiha mai ratsa jiki kafin daga ƙarshe ta ce, yayanki zai mayar da ke ɗakinki, don Allah ki zauna. Ko domin farin cikina, kin ga dai yau sai da jinina ya hau. To mama, na furta tare da miƙewa don tuni ya Mustapha yana jira na. Har bakin mota ta kai ni bakinta bai gushe da min nasiha ba. A baya na zauna ya Mustapha ya min wata muguwar tsawa. Don ubanki ne direbanki ne? Jiki na rawa na koma gaba. Sosai yake tsulala gudu da ni har muka isa gidan. Muna shiga falo muka tarar da Ali da ƙaninsa Lukman sai faman shafa wa Alin magani yake a ƙafafunsa. Ya Mustapha ya zauna yana cewa, ya ƙarfin jikin? Da sauƙi alhamdulillah. Ya ba shi amsa idonsa ƙur a kaina. Na banka masa harara haɗi da murguɗa masa baki kafin na wuce bedroom. Wanka na je na saka doguwar riga ta bacci ina shirin hawa. Hancina ya shaƙo daddaɗan ƙamshin girki. Ban wani sha wahalar nema ba na ga abincin kan tebur ɗina, dama yunwa nake ji. Haka na jawo shi na ci na ƙoshi na sha juice ɗin da na gansu a tare. Ina wanko bakina na ji bacci ya soma fusgata. Na haye gado ina lumshe ido daidai nan na ji numfashin mutum kusa da ni. Sai dai yanda idona suka yi mugun nauyi ba zan iya buɗe su ba. Shafata ake yi irin romance mai shiga jiki. Sama da minti 30 muna a haka. Washegari ina tashi sai na ɗauki abun kawai a matsayin mafarki. Tsarkake jikina kawai na yi tare da gabatar da sallah. Wayata na ɗauko na shiga WhatsApp, yau ma Mubshar ya ɗaura hotunansa waɗanda ya yi ne cikin jirgi da wannan rigar da ya bani. Tashi na yi na ɗauko ta, dama na wanke ta jiya da zan je ɗakinsa don na kai masa ne, amma ya watsar da ni.
Rigar na saka na soma yin hotuna ni ma, bayan na gama na ɗora su a status. Ko minti ɗaya ba a yi ba aka nuna min Mubashir ya gani amma bai yi magana ba. Na shagala sosai wurin maida wa mutanen da suka min comment. Ban ga shigowar kowa ba sai ƙamshin abincin da na ji, wanda a nan take na ji wata muguwar yunwa. Jikina har rawa yake wurin buɗe shi, soyayyen dankalin Turawa ne sai niƙaƙƙen nama da aka soya. Yawuna har tsinkewa suke na soma ci. Sai da na kusa gama cinye shi ne ma na lura da wani abu kamar magani, amma na basar na ce ƙila yaji ne. Haka na cinye shi tas na hau. Na ɗau jus irin na jiya na sha. Kan kafet na zube sai bacci. Wannan karon mafarki na yi ga ni a wata duniya kamar wata masarauta, sai faman aiki nake tuƙuru. Fatar jikina ta yi baƙi ƙirin saboda wahala. Ba ni ɗaya ba ce, akwai mutane maza da mata, wasu tsaffi ne wasu kuma yara ne. Muna aiki ana faman jibgar mu. Tsawon lokaci da muke aikin babu wanda ya huta, haka ko ɗigon ruwa babu wanda ya sha, ballantana abinci. Sai da duhu ya keto ne sannan aka kaɗa alamar akalarmu kamar wasu dabbobi zuwa wani ɓangaren. Duk kowa ya nufi ogansa ya zube a gabansa. A inda muka durƙushe ni da ƙananan yara. Na ɗago kai da ƙyar na dubi ogan namu, sai idona ya tozali da Fahad zaune a hakimce kan kujerar gwal. Jikina na rawa na nufe shi ina cewa, "Fahad, ka cece ni, ka fitar da ni daga wannan ƙangin rayuwar." Bal ya yi da ni na faɗi na buge baki, daidai nan na farka idona na min masifar zafi kamar an watsa min barkono. Da mamaki nake kallon Ali wanda yake tsaye daram a kan ƙafafunsa babu sanda. Fuskarsa a tamke take alamun babu mutunci. Ya ce, "Ki tashi ki yi girki. Ki tashi ki yi girki, kika wani zauna nan kina sharar barci." A hasale na miƙe tsaye na wanke shi da mari haɗi da shaƙe masa wuya. Da hannu ɗaya na cira shi sama. "Uban wa kake yi wa tsawa?" Na tambaye shi da wata irin murya wacce ni kaina ban san ina da ita ba. Ali ya kasa cewa komai sai kakarin mutuwa. Ni kuwa sai ƙara jijjiga shi nake. Lukman ya shigo da sauri, baki buɗe yake kallon ikon Allah kafin ya ce, "A'uzu billahi minash shaitanir rajim." Tamkar lantarki haka na ji abu ya ratsa hannuna da na shaƙe Ali. Kawai sai ji na ne na samu kaina da sakinsa. Shi kuma ya faɗi ƙasa tim. Na waro ido na ce, "Mene ne haka kuma? Kai da baka da lafiya shi ne kake tsalle ka faɗo ƙasa kamar ɗan bori?" Lukman ya katsa min tsawa ya ce, "Ke dalla can munafuka. Dama aljanunki ne suka riƙe masa ƙafafu. Jiya da kika lura na samo maganin da ya kare tasirinki, shi ne yau kika shaƙe yayana don ki kashe shi. To ta Allah ba taki ba." Ya maganar yana yowa kaina, nan fa muka kaure da faɗa, in ya buge ni ni ma na rama, amma kasancewar ƙarfin namiji da na mace ba ɗaya ba, hakan ya sa a ƙarshe ya naɗa min na jaki. Da ƙyar na iya ɗaukar waya na kira mama, cikin kuka na sanar da ita abin da ya faru. Babu jimawa kuwa sai ga ta ita da ya Sharif. Da ƙyar suka iya ɗauka ta suka saka ni a mota, gida aka kai ni, mama ta haɗa min ruwan ɗumi na yi wanka. Bayan na kimtsa ne ta ja ni zuwa ɓangaren Fafa, nan fa na tarar da mahaifiyar Ali. Sai masifa take ta faman yi, gefenta kuma Lukman ne riƙe da farar takarda. Ina shigowa Fafa ya ƙure ni da ido har na je na zauna, Lukman ya miƙo min takardar. Yana mai cewa, "Ga abar da kika daɗe kina nema, wacce saboda ita kika asirce yayana ya kasa samun lafiya. Saki ne wanda babu kome, wato saki uku, sai ki je ki yi ta yawon is." Muguwar tsawar da Mubashir ya daka masa ce ta sa shi yin shiru yana mai firgita. A tare suke shi da ya Mustapha, alamu sun nuna sun samu labari ne ko kuma an kira su ne. "Ya isa haka, kuna iya tafiya," cewar Mubashir. Kana jin sautin nasa ka san ransa a ɓace yake. Jikin Lukman na rawa ya miƙe ya ja mahaifiyarsa suka fice. Ni dai banda kuka babu abin da nake yi, Baba kuwa kasa cewa komai ya yi. Sai ya Mustapha da ya soma yi min faɗa. "Sharifa, yaushe kika yi lalacewar zuwa gidan boka? Ko a mafarki ban taɓa wannan tunanin ba. Ga takardar sakin nan, ai shi kenan sai ki zo ki fara zawarci. Abin da ba a taɓa yi ba kaf zuri'armu. Abu na gaba, daga yau tun daga sharar ɗakuna, goge su, wanke-wanke, girki, baiwa dabbobi abinci, ke ce za ki yi shi. Ba za ki sake leƙa ƙofar gida ba har sai kin gama idda. In kuma kika kuskure kika fita, na rantse da maman uwata da na sha sai na karya miki ƙafa." Yana gama faɗan shi ya fita.
Da na ji ya zayyano ayyukan nan na ƙara ƙaimi wurin kuka, na yi tunani mama za ta sa baki, amma shiru ba ta ce komai ba, sai ma bayansa da ta bi. Na ɗago na dubi Mubashir, muna haɗa ido shi ma ya bar ɗakin. Sai ya saura mu biyu kawai, ni da Fafa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.